Salamu alaikum, sunana Salisu S. Fulani.
Kin koya min sanki da kyau.
Gaskiya zan iya cewa wannan shiri na Ragas ya zo da wani sabon salo, wanda lokacin da producer director ɗin Sheikh Isa Alolo ya kira ni ce za mu yi aiki a garin Kaduna. Duk da dai gaskiya na san ma hannunsa, na san kuma irin labaran da yake kawowa. To na farko dai ma da ya kira ni ya ja hankali na, saboda na san baya kawo labaran da bai dace ba ko kuma labarin da ba zai ja hankali ba. So wanne ya ja hankali na, na karɓa aikin zan zo na yi. Kuma da na zo garin Kaduna bayan mun fara aiki, to jaruman da aka sa zan iya cewa gaskiya an sa ƙwarya a gurbinta. Kusan da Najabiya da Siyama da shi Saddam Izit Abdul M Sharif, kowa ya dace da role ɗin da aka bashi. Haka zalika shi ma Fahad, wato ni kenan, na ji daɗin role ɗina da aka bani, kuma an zo an gudanar da aiki yadda ya kamata. Farko yadda ma'aikata kowa ya dage ake aiki tuƙuru, ba wanda ya nuna ya gaji, ana ta yi ana wasa ana dariya. Haka zalika kuma guraren da aka yi shooting ɗin shi ma ya ɗau hankali, saboda an yi amfani da gurin da ya dace, duk inda ya dace nan aka je aka yi shooting ɗin. An ce ni ɗan mai kuɗi ne, an bani gida mai kyau, an ce ina da mata wanda ta yi karatu a Turai, an kawo wayayya wanda kana ganin ta kasan confirm waye ya ce ta cancanci a sata a wannan role ɗin. Wannan ya burge ni. Kuma role ɗina ma da na fito a matsayin Fahad gaskiya ya burge ni sosai. Dan ni kaina Allah Allah nake a kawo shirin, ma'ana a fara haska shi, ni ma na kalla na ga yanayi a cikin shirin. Akwai wani scene da matata ta zo ta ritsa ni, ina da aure amma kuma sai na kawo budurwa ta gidana. Ma'ana na kawo budurwa ta ta cikin shirin Ragas gidana, na kuma kawo ta ɗakin matata inda muke rayuwa da matata. Wannan scene ɗin ya ɗan taɓa min zuciya, na ji ba daɗi, na ji kuma kamar da gaske. Sai na ga ya za a yi ma mutum ya kawo mace budurwarsa kuma ɗakin aurensa da matarsa, kuma matar ta zo ta ritsa ka amma ka rasa yadda za ka yi. To gaskiya wannan ya ji hankali na, da fatan kuma na san in kuka kalli wannan shirin na Ragas wannan gurin zai burge ku. Zan iya cewa gaskiya abubuwa sun canja, saboda kusan zan iya cewa kusan kullum muna yi ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan, amma gaskiya wannan mashiryin shirin da mai bada umarnin shirin sun yi ƙoƙari sosai, sun tanadar da abubuwan da suka dace, duba da kayan aiki da ma'aikata, an yi amfani da komai yadda ya dace, well perfect, zan iya cewa standard, gaskiya ya yi kyau. Wannan shirin insha Allah na Ragas zai zo muku ne ranar idin ƙaramar sallah insha Allah. Haka zalika wannan shirin zai zo muku ne masoya maza da mata a matsayin goron sallah na ƙaramar sallah kenan, wanda zan ba masoya na da suke ko ina a faɗin duniya. Wannan shiri na Ragas zai zo muku kai tsaye a tashar mu ta Alolo Hausa TV. Don haka a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa. Kada dai a manta, shirin Ragas yana nan zuwa da idin ƙaramar sallah insha Allah. Haka zalika ina yi wa 'yan uwa musulmai da ke faɗin duniya baki ɗaya fatan alkhairi, kuma da fatan za mu yi azumin watan Ramadan lafiya kuma mu yi sallah lafiya. Salamu alaikum.